Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi muku fata alkhairi. Ga wata dama ta samu wadda hukumar NITDA ta kawo, za ta ɗiba mutane miliyan 3 ta horar da su kwasa-kwasai ɓangaren kwamfuta wadda su ake yayi a yanzu, kuma da su ake tafiyar da abubuwa na yau da kullum. So yana da kyau a ce a cikin kwasa-kwasan da suka kawo ka zaɓa ɗaya, ka duba wanne ne ya dace da aikin da kake yi. Maybe kai ɗan kasuwa ne, ko kuma kai exam master ne na makaranta, kana son ka ƙara sawa kwamfutan ka tsaro, ko kuma kana son ka ƙara haɓaka kasuwancinka, ko kana son ka yi wani abu na daban, ko kuma kai ɗalibi ne, ko kana son ka koya wani ɓangare na kwamfuta wanda kake so ka ƙware, to ka kwantar da hankalinka. Hukumar NITDA ta kawo kwasa-kwasai guda 12 wanda take taken 3MTT, 3 million technical talent. Waɗannan kwasa-kwasai wanda su ake yayi a duniya, sannan idan ka iya ɗaya daga ciki za ka samu kuɗi. Na farko shine software development, na biyu cloud computing, na uku machine learning ko AI, na huɗu UI UX, na biyar data science, na shida animation, na bakwai game development, na takwas product management, na tara DevOps, na 10 quality assurance, na 11 cyber security, na 12 data analysis and visualization. Waɗannan kwasa-kwasai su ake yayi a yanzu, sannan insha Allahu a bidiyo na gaba za mu bi ɗaya bayan ɗaya muna bayanin su. Yanzu za mu yi bayanin ya za a yi ka yi rijista. Idan kana ganin wannan bidiyo a YouTube, ka duba description, za mu ajiye ma link na inda za ka je ka yi rijista ka cike bayanai. Sannan wajen yin rijista ana buƙatan abubuwa guda uku don su ne masu muhimmanci. Na farko, ana buƙatan email naka, sannan ka tabbatar da cewa email ɗin yana cikin wayanka domin za su turo maka saƙo. Na biyu kuma ya kasance kana da BVN ko NIN. Na uku shine za ka amsa tambayoyi, za su yi maka test. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a ce ka sani game da wannan rijista. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu muku bayanin waɗannan kwasa-kwasan ɗaya bayan ɗaya ta yadda za ka san wane course ne ya dace ka zaɓa.